Tatsuniya da na ji a satin nan, ban sani ba ko kun ji ta, kun sa akwai tatsuniyoyin sati. Yanzu Allah ya kawo mu ƙarshen zamani, ba karatu sai tatsuniyoyi. Ita tatsuniyar wannan satin, wai wani shehi ne ya je wani gari. Duk ya je gidan kowa yana baƙo, wai sai ba a karɓe shi ba, sai ya tafi masallaci. Wai da raƙumansa 70. Duk ya kutsa da su cikin masallaci, wannan masallaci akwai girma, ya fi abbatu wakila nan. Aka shiga da raƙumi 70 masallaci, mai gadin masallaci ya zo ya ce, "Ana ga da malam, da Allah ni ka zo ka fitar min da raƙuman nan, kasi min kashi." Wai shi ce shehin yana can yana lazimi, sai ya ƙi kula shi. Shine dai mai gadin ya zo ya same shi ya ce, "Ya za ka yi min haka? Kasi min kashi su ɓata min aiki kaza kaza." Shine sai masa magana ya ce, "Ka kwantar da hankalinka. In dai raƙumi ɗaya ya kashi ko ya fitsari, na baka su duka." Shikenan mai gadin masallaci sai koma gefe yana zaune, yanzu ba ma su kashi ba, yanzu shi Allah Allah yake su yi ma dan ya ci. Ka ji raina hankali. Wai akai kwana 3 a haka shehin. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, shi shehin bai ci ba, bai sha ba, bai yi fitsari ba, to raƙumin ma bai cin ba, bai shan ba, bai yi fitsarin ba. Dan Allah wannan sakarci na yake? Wannan rashin hankali da rainin hankali ina yake? Wai shehu yana cikin Allah, kaji wata kalma ma ta fitsara, wai yana cikin Allah. Kai kuma kana cikin ƙarya. Ta Obasanjo ko aka ce ya ce Buhari tana shan waƙa, mu muna shan mulki. Da haka suna shan ƙarya muna shan dariya. Idan mutum ya rasa hankali, ai duk abin da yafi wannan ma na rainin hankali za a iya dora masa. In dai Qur'ani bai wadace ka ba, sunna bata wadace ka ba, to tatsuniya ko ta cika kwakwalwarka. Fa bi ayyi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Yanzu wani tatsuniyar banza ce bayan Allah da ayoyinsa za ku yi imani da ita? Amma za ka sha mamaki, mutum sai ya yadda da waɗannan ƙarairayin, amma kuma wai fitsararre shi zai zo ya ce wai hadisi kaza shi bai yadda da shi ba. Wannan yadda da annabi ce ko ƙaryata annabi? Yanzu ka fi yadda da shehinka akan me? Annabi. In shehinka ya shara maka kowace ƙarya gaskiya ce, amma manzo Allah ya gaya maka gaskiya baka yadda ba. Allah ya sa mu dace. Da haka hatta sajada fi asalil minbari, har sai da manzo Allah ya sauko ƙasan minbari yayi sujada, thumma ada, sannan ya sake miƙewa ya hau kan minbari, hatta faraga min akhir salati, har ya idar da sallarsa. Thumma aqbala ala an-nasi faqala, sannan manzo Allah ya fuskanto mutane ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna ma sana'atu hadha, ku sani na yi hakan ne sallah akan minbari, lita'tammu bi, dan ku ke yin koyi da ni, wa lita'lamu salati, dan ku san yadda nake yin sallah. Haka dole ne a koyar da sallah a aikace. Manzon Allah ya koyar da sallah a aikace bayan a magance. Shi yasa walillahi alhamdu wal minna, malaman ahli sunna su zaka ga bidiyoyin su na koyar da sallah. Amma wasu saboda me? Saboda sun koya daga annabi da wannan hadisin. Saboda me? Saboda sallar ta.